بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da Dr. Hussein Magaji a cikin shi wannan shiri da Dakta, muna maka barka da
To jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, yau abin da dakta zai mana bayani a kai shine muhimmancin inganta aikin lafiya musamman a asibitoci. Wannan shiri muna fata zai ba da fa'ida da kuma amfani musamman ga su wa'annan ma'aikata, ko kuma in ce musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya wanda suke karɓar marasa lafiya kuma suke ƙoƙarin ganin sun samu lafiya, su san meye muhimmancin shi inganta aikin lafiya ɗin a wannan lokacin ko kuma a wannan yanayi da suke wannan aiki ɗin. Likita, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so da ni da masu kallo mu ji daga gare ku wajen inganta, ko in ce muhimmancin inganta aikin lafiya musamman a abin da ya shafi wuraren kiwon lafiya irin su asibiti da sauransu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da aka sani cewa shi abin da ya shafi lafiya, harkar lafiya, wata muhimmanci na abin da ya shafi asibiti, wanda wuri ne wanda zaka samu wanda kowa ya san cewa wuri ne na ba da na kula da lafiya da marasa lafiya. So abin da yake fi buƙata, wata muhimmancin shine na farko shine a yi aiki wata a lokacin da shi mara lafiya yake buƙata. Wata lokacin da aka kawo mara lafiya asibiti, so a lokacin yana bukatan kulawa.
Gaskiya ne.
So abu na farko shine cewa muhimmancin aikin shine inganta aiki shine a lokacin da aka mara lafiya shine a yi mishi aiki a lokacin da aka kawo shi, sannan kuma abin da yake buƙata a yi mishi. Wato lokacin da aka kawo shi, an kawo shi asibiti bai da lafiya, so yana buƙata a lokacin da ya kawo shi asibiti na abin farko shine a kula da shi.
Haka ne.
Lokacin da aka kula da shi kuma sai a gano me yake damun shi, me kuma yake so a yi mishi. So wannan abin da aka yi mishi shine inganta aiki, ai inganta lafiyan shi mara lafiya, wata muhimmancin lafiyar mara lafiya kenan.
shi mara lafiya.
Lokacin da ya zo, wata ana kawo shi a moto aka kawo shi, mai hatsari yayi, a rashin lafiya yake da shi, an kawo shi cikin gaggawa ne haka. So maimakon aje shi, musamman zaka samu wasu da aka kawo lokacin mara lafiya, za ga ba wai an bi kai tsaye ana bin cewa me ya kawo shi ba ne, me cutar shi ba.
Ƙwarai da gaske. Me ya kawo shi, me ya same shi?
Na'am, sai ga an aje mutum a gefe wuri ɗaya. Wasu ma za ga cewa ba ma sun bi kan shi mara lafiyan ba ne. Abin da za ga yake kan fara zuwa ma kan wasu cewa yana da kuɗi da za a duba shi tukuna.
Subhanallah.
Wata kaga a nan to ya saba ma dokan harkar lafiya, ya saba ma abin da ya shafi inganta muhimmancin shi kula da inganta lafiyar mara lafiya na harkar lafiya.
Aikin lafiya ɗin.
Lokacin da mara lafiya ya zo cewa bai da lafiya, me yake buƙata shine a kula da shi.
Haka ne.
Bayan an kula da shi din shine a matsayin ma'aikatan lafiyan, wato ma'aikatan lafiyan kowane ɓangare, likita ne, ma'aikacin jinya ne, duk wani ma'aikaci na asibiti, haƙƙin shi ne ya kula da wannan mara lafiyan.
Gaskiya ne.
So lokacin da aka kawo mara lafiyan nan, zai a duba me yake buƙata, a karɓe shi, wato me yake buƙata.
To.
A lokacin ba ana lura cewa ya zo da kuɗi, a'a bai da kuɗi ba ne, bai a'a me na'am wani irin mutum ne shi, ko kuma a'a mai halin shi ko mara hali ba ne.
Haka ne. Wane irin mutum ne shi?
Abin da ake buƙata, me yake buƙata a lokacin. So lokacin abin da yake buƙata, abin da za a bashi kenan a asibiti.
Haka ne. Mhm.
Lokacin da asibiti suka yi wannan shine sun inganta aikin su na abin da ya shafi harkan lafiya, abin da kuma asibiti ta nazar aiki kenan.
Haka ne.
Amma idan aka yi saɓanin haka, misali za ga an zo da mara lafiya ba a yi mishi wannan abin ba.
Haka ne. To. Wanda yake buƙatar taimako ke.
So kaga an saba ma dokan harkar lafiya wanda ta koyar da shi ma'aikacin lafiya ya rinka aiki musamman a asibiti da sauran wurare.
Mhm. Haka ne.
Na'am.
To kamar wani lokacin za ka ga cunkoso akan samu cunkoso haka. Sanda aka kawo mara lafiya yana buƙatar taimako na gaggawa, sai ka ga wanda ƙila an samu wanda suka fi shi buƙatar taimako ɗin a gabansa.
Na'am. Na'am.
To me yake kawo haka? Ƙarancin wadatattun wajen shan magunguna ne misali asibiti, ko kuwa ƙarancin ma'aikata ne?
Na'am.
Ko kuma me yake kawo haka, sakaci ne?
Na'am. Na'am. Kamar yadda ka cewa shi harkar lafiya, wato akwai yanayin tsari, akwai tsari na kowace ƙasa da kuma tsari na kowane yanki.
To.
Wato idan al'umma suna da yawa, za ka samu cewa ma'aikata ai asibitin ba guda ɗaya ba ne.
Haka ne.
Wato za ka an yi asibitoci daban-daban.
Iya yawan al'ummar wurin.
Yawan al'umma. Sannan kuma ma'aikatan asibitin ana ɗaukan su da yawa sakamakon cewa mutanen da ya kamata su zo asibitin suna da yawa. Wato kullum abin da yake lura ne shine cewa shi asibiti, abin da ake cewa inganta lafiya shine cewa ana lura cewa mutane ne suke zuwa asibitin nan.
Haka ne. To.
Idan ya zama a lokaci guda, misali a asibiti likita biyu ne da masu jinya guda 10 misali da kuma sauran ma'aikata. So amma kuma a lokaci guda marasa lafiyan da suke zuwa asibitin sun fi ƙarfin wa'annan likitocin su duba su.
Waƴannan likitocin.
Misali za ka samu ma'aikatan marasa lafiya suna zuwa, akalla za a samu marasa lafiya guda 50 Sun zo a rana. Kaga likitoci biyu sun musu yawa.
Eh, sun yi kaɗan.
Sun yi kaɗan su duba su, sun musu yawa akan wato a lokaci guda shine kaga suna buƙatar a ƙara yawan ma'aikata, a ƙara yawan likitoci, a ƙara yawan kuma ma'aikacin jinya. So a wannan lokacin ba za a ce a'a, ba za a ƙaro ma'aikacin jinya, ya kamata a ƙaro ma'aikatan jinya da a ƙaro kuma likitoci. So a lokaci guda za ga in aka ƙaro yawan likitocin, misali daga uku ko daga biyu sun zama biyar ko sun zama shida, kaga an ƙara yawan Duk da za su duba kenan.
Su likitoci.
Za ka samu cewa kowane ɗaki, misali za ka samu a asibiti ne an aje akwai ɗakuna inda ake zuwa a ga likita. Idan misali ɗaki biyu ne kaɗai, tunda likitoci biyu ne misali muka yi magana a tun farko, to kaga cewa mutane 50 ɗin da suke asibitin nan dole za su bi layi ne su ga wa'annan likitoci, saboda likitocin guda biyu ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
So kuma kaga dole sai ya ga ɗaya. Sannan kuma a cikin ƙa'idar aikin likita shine yana buƙatar cewa ya ba da lokacin shi wurin duba mara lafiya. Cikin inganta aikin lafiya da likita ke yi da marasa lafiya suke shine cewa ya ba da lokaci sosai wurin tsayawa wurin duba mara lafiya, watan ya mai tambayoyi, ya bincike shi sosai.
Kada ya gaggawa saboda ga mutane.
Na'am, kada ya gaggawa saboda ga mutane. So kaga a lokaci guda cewa idan aka ce an biyo wa mutanen, bai kuma aka ce to bari a bi a ba su lokaci kaɗan ana duba su, kaga kuma a wancan ɓangaren shi kuma bai cika aikin shi na a matsayin shi na ma'aikacin lafiya na likita ba da ya kamata a ce ya ɗauki tsawon lokaci yana duba mara lafiyan shi da ɓangaren yan uwan mara lafiyan.
Ƙwarai da
Saboda a lokaci guda an kawo mara lafiya ne mutane biyu, da mara lafiyan da ɓangaren yan uwan shi. So a lokaci guda zai tambayi mara lafiyan, sannan kuma zai tambayi yan uwan shi Wanda suka kawo shi, me ke damun shi, shi zai iya bayani.
wanda suka kawo shi.
Sannan kuma akwai abin da su kuma za su iya tambaya. Ba mamaki an kawo shi wasu maganganun ba zai iya ba. To kaga su yan uwan za su iya mishi wannan, za a tambaye su ba da bayani da wasu abubuwa.
Haka ne.
So ya kamata shi likitan ya ba da lokacin. To lokacin da zai ɗauka, wasu kuma su suke bin layin, misali suke waje suke jira, misali mun ka a ce kamar mutane 50, za ga su kuma suna ganin waɗanda suka shiga ai sun daɗe ba su fito ba.
Haka ne.
Saboda a lokaci guda su suna da marasa lafiyansu wanda ke suna buƙatar su ma su ga likita. Sai su ga wani ya shiga. Lokacin da wannan ya shiga, suna ganin shi ai ya zauna ne kawai ya daɗe, saboda su suna ganin ga nan mara lafiyansu bai da
Ƙila suna ganin ma yafi wancan buƙatar taimako.
Ya fi buƙatar taimako. To kuma a lokaci guda shi likitan yana aikin shi ne a matsayin cewa yana da cikin ƙa'idar aikin shi ne cewa ya ba mara lafiya lokaci isasshe wurin binciken shi, wurin duba shi. So lokaci da aka samu wannan ƙarancin, ana buƙatar cewa a samu a ƙaro ma'aikatan lafiya, a ƙaro likitoci a asibiti, a ƙaro wani abubuwan. To wannan zai rasa cinkoso.
Haka ne. To kamar yadda kake cewa ƙaro likitoci da ma'aikatan lafiya, kusan za mu ga ba abu ne wanda kamfani yake fitarwa ba. Wanda na a ce a ƙaro ma'ana ba abu ne mai sauƙi ba. Yanzu muka kuma kamar ƙauyuka, za ka ga kowane ƙauye ko a ce local government, za ka ga kamar mu a yankinmu asibitin wanda ake kira general hospital za ka ga guda ɗaya ne. Kusan kuma ma'aikatan tayu 'yan garin ne. Wanda za a kawo daga ba ɗan garin ba, za ga kusan shi ma inda zai baro ana buƙatar sa can. To kusan inganta abin da ya shafi aikin lafiya a nan ya za a yi wajen ƙaro su ma'aikatan lafiya ɗin, tunda ba a ajiye suke ba? Akwai buƙatar tun tashin farko gwamnati ta kwaɗaitar da mutane wajen karanta abin da ya shafi aikin lafiya, ya zama an samu likitoci da masu jinya wadatattu, ko kuwa akwai wata mahanga da ita hukumar lafiya take da shi akan haka?
Na'am, kamar yadda kake magana shine yana da kyau kamar yadda a farko cewa akwai likitocin, sannan kuma a kwaɗaitar da mutane karatun, sannan a samar da yanayin da mutane su yi wannan karatun na harkar lafiya. Misali ko da kowane irin gari ne ko a wani ƙauye ne, zama cewa an samar da mutane, an kwaɗaitar da mutane, an fahimtar da su muhimmancin lafiya, sannan aƙalla a rinka sa mutane suna irin wannan karatu da ya shafi na harkar lafiya. So a lokacin za ka samu cewa akwai mutane, akwai likitoci, sannan akwai ma'aikatan lafiya. Wata abin da muke magana ba wai babu ma'aikatan lafiyan ba ne. Ko da za ka samu wani ƙauye ko kuma wani gari ko wani yanki, za ka samu cewa kamar misali za ka ga matsalar da aka fi samu a ƙauyaku ne.
Ƙwarai da gaske.
Nan za ka samu cewa ba wai babu ma'aikatan ba ne. Akwai ma'aikatan lafiya, amma ba ɗauke su ba ne.
Oh, akwai wadatattun ma'aikata.
Akwai ma'aikata, akwai zaka samu da yawan ma'aikatan lafiya sun yi karatu. Yanzu misali ka shiga gari ka ce kana neman ma'aikatan jinya, wato nurse nurse, zaka same su da yawa wanda ma ba su da aikin.
Ana yin karatun kenan.
Ana yin karatun. So amma ɗaukan aikin ne ba a samu.
Ke da wahala.
Sai zama cewa wasu ba samu aikin ba, amma ba wai babu su ba ne. Akwai ma'aikatan, zaka same su sun yi karatun da kuma wannan ɗinsu. Wasu za suna ma daina in kai yanzu zaka shiga wani garin yanzu ka zo ka ce kana neman ma'aikatan jinya, zaka ɗauki ma'aikatan lafiya, to ya ka gaji da tantancewa, saboda akwai sun yi karatun amma ba ɗauke su ba ne.
Haka
To kaga lokacin da aka ɗauke su za su yi aiki.
Kusan yanzu dai wajen inganta abin da ya shafi aikin lafiya ba a da matsalar likitoci ko kuma wanda suka yi karatun a aikin lafiya din ba.
Na'am, Lallai ba da matsalan su wanda zaka samu cewa lallai akwai su.
Ba da matsalansu. Aha. Sun yi karatun, sun cancanci kuma a ba su license ɗin su zo su yi aiki.
Sun yi karatun. Ai amma ba su lasin, wasu da yawan su ma zaka san an ba su lasin, watan wurin aiki ne babu.
Aha.
Yanzu zaka shiga asibitin, kamar da ake magana, za ka ga asibiti ne ka shiga, sai ka samu cewa babu ma'aikatan jinya.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne da yawa.
Amma kuma akwai ma'aikatan jinya, babu ma'aikatan jinya a cikin asibitin da yawa wanda za su shi wadatar da mutane, watan sai ma mutane aikin da ya kamata.
Eh. Haka ne. Eh.
Za ka samu an kawo mara lafiyan kamar da muke magana, amma likitan zai duba shi, misali a ƙauyen za ka samu ko a asibitin likitan ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu, haka ma'aikatan jinyan ba su da yawa. Amma da za ka fita waje za ka samu ma'aikatan jinya da yawa kuma wanda ba su da aiki.
Mm. Ƙila sun buɗe kemis kemis na shan magani.
Na'am, ko sun buɗe wasu ɗakunan wurin sai da magungunan su, kuma a'a suna ma zaune ne ba su da aikin, ba a ɗauke su aikin ba.
Subhanallah.
So kaga a nan yana buƙatar ita hukuma ta shigo ne lokacin ta ɗauki ma'aikata, sai tana aikinta shine cewa kula da al'ummanta.
Eh. Haka ne.
Shin wannan asibitin yana ɗaukan mutane nawa suke zuwa duba shi?
Gaskiya ne. Mhm.
Saboda akwai abin da ake kira record, akwai ƙididdiga na mutanen da suke zuwa asibiti a kowane rana da kowane asibiti.
Eh. Eh. Haka ne. Haka ne.
Sai a duba ƙauyen nan, misali yankin nan yana da mutane nawa ne, sannan kuma mutane suke zuwa asibitin nan, sannan a ka'ida ma'aikatan lafiya nawa ne ya kamata su zauna a cikin asibitin nan su duba mutanen da ke zuwa wannan asibitin.
Mm. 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 Haka ne.
So kaga idan aka ɗauke su za su iya wadatar da mutane ba tare da an samu wannan rashin inganta lafiyan su marasa lafiya a asibiti ba.
Eh. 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 Marasa lafiya. To kamar shi ɗaukan aikin da aka yi magana.
Na'am.
Misali wa yake da alhakin ɗaukan su ma'aikatan jinya ko kuma ma'aikatan lafiya? Misali muka ɗauki local government.
Na'am.
Ita hukumar local government ɗin take da ita ƙaramar hukuma ita take da alhakin ta ɗauka, ko kuwa gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, ko kuwa hukumar lafiya ce daban? Misali asibiti yana iya ɗaukan ma'aikata da kansa.
Na'am. Kamar shi abu ne ya shafi ɗaukan lafiya da ya ɗaukan ma'aikatan lafiya, shine zaka samu cewa akwai hawa, kamar yadda kai bayani, hawa uku ne.
Eh. Ma'aikatan lafiya.
Akwai na ƙaramar hukuma, akwai na jiha, akwai na tarayya.
To. Eh. To.
Asibitin da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ita gwamnatin tarayya take da alhakin ba da dama a ɗauki ma'aikata ta hanyar asibitin.
Eh. Ta hanyar asibitin ko kuwa? Aha.
Amma shi asibitin akwai shugaban asibitin wanda shi ne wakilin, ma'ana asibitin na gwamnatin tarayya ne, na gwamnatin jiha ne, na gwamnatin ƙaramar hukuma ne, shi ne wakilin gwamnatin tarayya a wannan asibitin, shi ne wakilin gwamnatin jiha a wannan asibitin, shi ne wakilin gwamnatin ƙaramar hukuma a wannan asibitin.
Na'am. Eh. Eh. Mm. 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 To. Eh. Eh.
So lokacin da ake buƙatar ma'aikata shi zai rubuta sai ya tura.
Mhm. Na'am. To.
Idan ƙaramar hukuma ne, idan jiha ne, idan kuma tarayya ne, to zai tura zuwa wannan wurin a matsayin cewa asibitin da yake yana buƙatar ma'aikata kala kaza.
Eh. Mhm. Haka ne. Eh.
Misali yana buƙatar likitoci, ko kuma yana buƙatar ma'aikatan jinya, ko kuma yana buƙatar wasu ɓangarori na aikin lafiya da ke gudana a asibitin shi, saboda sakamakon mutanen da suke zuwa asibitin ba a iya wadatar da su da aikin da ya kamata.
Mm. Haka. Haka. Mm. Haka ne.
Saboda haka yana buƙatar ma'aikata, ƙarin ma'aikata.
Ƙarin ma'aikata.
Zai rubuta ƙarin ma'aikatan da yake buƙata, kalan ma'aikatan da yake buƙata, yawansu da adadinsu, su kuma za su duba su gani, sai a bashi dama a ce ya ɗauka, saboda shi ne zai tantance wa'annan mutanen saboda ɓarin shi ne.
Mm. Mm. Mhm. Zai tura kamar gwamnatin ƙaramar hukuma kenan misali.
Na mun asibitin shi a ƙaramar hukuma yake, zai tura ma ƙaramar hukuma.
Eh.
Idan asibitin kuma na ƙarƙashin gwamnatin jiha ne, zai tura ma gwamnatin jiha.
Mhm. Jiha ne.
Idan kuma asibitin ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, zai tura ma gwamnatin tarayya ne.
Mm.
Idan kuma asibitin ne mai zaman kanshi wanda wani ne ya buɗe yake yi, to zai tura ma shi mai asibitin cewa aƙalla ana buƙatar ƙarin ma'aikata, saboda sai ya ba shi dama ya ɗauki wannan ma'aikatan.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Idan ma na gwamnati ta ba su dama ya ɗauka.
Haka ne.
Na'am.
To kusan kenan za mu fahimci cewa hukumar lafiya ba zaman kanta take ba kenan.
Na'am.
Tana ƙarƙashin gwamnatin jiha ko tarayya ko gwamnatin ƙaramar hukuma kenan.
Hukumar Eh, haka ne. Hukumar lafiya.
Hukumar lafiya.
Na'am, hukumar lafiya akwai ta jiha, akwai ta ƙaramar hukuma, akwai ta gwamnatin tarayya, sannan kuma akwai hukumar lafiya masu zaman kansu.
To. Eh. Mm.
Kowane ɓangare suna da nasu.
Mhm. Haka ne.
Na'am.
To shi kaman abin da muke magana akai da mun ɗan fita, muhimmancin inganta aikin lafiya a asibitoci.
Na'am. Na'am.
To su ma'aikatan da suka yi wannan karatun da za a ɗauke su aiki, daga ina za su fahimci muhimmancin ingantar da shi wannan aiki nasu?
Mm. Na'am.
A zamanin karatunsu ko kuwa a asibitin za a yi musu wani orientation haka akan muhimmanci?
Na'am. Tun daga wurin karatunsu an koyar da su muhimmanci.
Aha.
Misali an koyar da su kamar yadda yake a ƙa'ida shine cewa lokacin da aka kawo mara lafiyanka shine a lokacin da aka kawo shi me ya kamata ka karɓe shi.
Mm. Eh.
An koyar da su wannan abubuwan tun a lokacin karatunsu, me ya kamata su yi mishi, me yake buƙata a lokacin sun fahimci wannan abubuwan.
Haka ne. Tun a zamanin karatu. Haka ne. Mm. Mm.
Sannan na biyu kuma an koyar da su lokaci, a wani lokaci ne ya kamata su duba shi.
Eh.
Mhm. Haka ne.
Sannan da hanyoyin da ka'idan da kuma procedure da ka'idan hanyoyin da suke ake bi na duba shi mara lafiya, duk an koyar da su wannan abubuwan.
Eh.
So amma abin da muke magana a cikin asibiti ne, saboda da yawa zaka samu cewa an koyar da mutum a makaranta, an koyar da mutum lokacin da yake koyon aikin shi, amma idan ya zo asibiti yana aiki, sai kuma ga baya bin wannan
Haka ne. Eh. Ƙwarai da gaske. Eh. Eh. Sai ya manta. Ta yiwu ya manta ne.
Ba ya manta ba ne.
Aha.
Ai ba a manta da aikin shi, saboda kullum yake yi ne, ai abin da ya sani ne.
Gaskiya ne. Haka.
Na da bai manta da in ya manta, inda a ce ya manta, ai to bai ma yi karatun ba kenan.
Eh.
Amma wanda an koyar da shi kuma ya sani, amma idan ya zo asibiti ya yi shi aikace.
Zai iya manta karatu. Haka ne. Kuma ya yi shi a aikace.
Lokacin da ake koyar da shi karatu duk an koyar da shi, ya san wani abubuwan, me ya kamata ka riƙe mara lafiyanka, lokacin ta wani fuska ya kamata ka karɓi mara lafiyanka, an koyar da shi.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Me mara lafiyanka yake buƙata, abin za ka fara dubawa kenan, abin da ya kamata ka yi mishi kenan.
Mm.
Sannan da lokaci, me ya kamata ka yi mishi a lokacin, abin da za ka fara dubawa kenan.
Haka ne. Haka ne. Eh.
Ya kamata, hanyoyin da ya kamata ka bi mishi wurin yin wurin treat, wurin kula da wannan ɗin shi.
Haka ne. Mm. Mm.
Misali ciwo ya za a ka wanke, ya za a kaza, ya za a kai mishi wasu allurori, da an koyar da mutum akan lokaci, kuma an koyar da shi yadda ya kamata yi.
Haka ne. Gaskiya.
So amma da yawa za ka sami idan an zo asibiti sai zama kuma ba a yi.
Eh. Eh. To me yake haifar da haka?
Shine muke abin da yake haifar da shine cewa akwai sakaci na ita hukumar kula da asibiti,
Eh. Mhm. Ba ta ɗaukan mataki masu akan masu irin wannan sakaci ɗin kenan.
saboda akwai na'am, ba a ɗaukan mataki a kansu, saboda da yawa kuma zaka samu cewa idan su ba su yi ba, zaka samu cewa duk abin da muke magana yana komawa ne akan mara lafiya, saboda shi ne yake cutuwa.
Aha. Mm, gaskiya ne. Shi zai cutu. Gaskiya ne.
An ɗauki ma'aikacin lafiya ne saboda ya inganta lafiyar marasa lafiya.
Eh. Lafiya mara lafiya gaskiya ne.
Sannan kuma an ba da asibiti ne, an ware asibiti ne wurin asibiti wurin kula da marasa lafiya a sakamakon cewa shine wuri wanda wuri ne wanda aka samar da shi don kula da lafiyar al'umma na ƙasa, wanda kiwon ɗan ƙasa yana da haƙƙi a wannan wurin.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. Eh, haka ne.
Sannan kuma shi wanda aka ba shi shugabancin wannan wurin ya san abubuwan da ya hau kan shi akan kowane ɓangare na asibitin.
Mm. Mm. Haka ne.
So saboda haka idan wani abu bai tafi daidai ba, shi ke da alhakin wannan abubuwan.
Haka ne. Eh.
Saboda haka ya kamata akwai wakilai masu dubawa, ɓangaren likitoci ne, ɓangaren ma'aikatan jinya ne, da kowane ɓangare na harkar lafiya.
Eh. Mm. Mm. Ya suke mu'amala da.
Sannan akwai shugaba wanda suke mu'amala da wannan mutane, akan duba shin cewa kowane ma'aikaci ya yi aikin shi da ya kamata yi.
Eh. Haka ne.
So wannan ya kamata a rinka duba wannan abubuwan. Bai kamata a ce mutum ya zo rashin lafiya ba, ya zo neman lafiya a lokaci guda bai da lafiya, ya zo asibiti, sai ya zama da cewa kamar da muka ɗauko magana farko, an bi dogon layi.
Mm. Ya zo neman lafiya. Eh. Eh. Mm.
Amma ana ganin layin zaka samu mutane 50 sun zo asibiti an kasa duba su.
Mm.
Kaga ya kamata a ce shi mai kula da asibitin ya nemi cewa yana buƙatan ma'aikatan lafiya, saboda shi likita akwai ƙa'idar mutanen da ya kamata ya duba.
Gaskiya. Mm. Ƙara ma'aikata, eh. Haka ne.
Ma'aikatan unguwar musamman akwai ƙa'idar aikinsu, saboda yawan su da suke yi akwai iya mutanen da ya kamata su duba.
Gaskiya ne.
To amma mutanen da suke zuwa asibitin sun fi ƙarfin su iya duba su a lokacin.
Mm. Mm.
Kaga a lokaci guda su kuma ba za su iya inganta lafiyarsu ba.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
So ya kamata a ƙaro ma'aikata, saboda an san cewa mutanen da suke zuwa wannan asibitin sun fi ƙarfin ma'aikatan lafiyar da suke wannan wurin.
Haka ne. Mm.
So kaga a nan shi kuma hukumar kula da ita asibitin haƙƙinta ne saboda ta ƙaro ma'aikatan wanda za su duba mutane,
Haka ne. Eh. Eh. Gaskiya ne.
ya zama da cewa an samu sauƙin wannan cunkoson da kuma rashin wannan abubuwan.
Mm. Mm.
Saboda zama cewa hatta shi ma'aikacin jinya da yake kula da mara lafiya, idan ya zo kan mara lafiya zai ba mara lafiya lokacin da ya kamata ya bashi na haƙƙin shi, na duba shi, na kula da shi yanda ya dace, ba ya zo ya mishi cikin gaggawa a sakamakon cewa suna da yawa ma'aikatan marasa lafiyan ba, da ya zo maimakon zai kashe,
Eh. Eh. Da. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Ƙoƙari yake ya gama da wannan ya je kan wancan misali.
na'am, maimakon zai ɗauki awa 1 yana duba shi ko minti 30, sai ya ɗauki minti 15 ya duba shi, saboda me?
Mm. Eh. Eh. Haka ne.
Hankalin shi yana kan ya koma wurin wani.
Haka.
Kaga a nan ba a inganta shi wannan lafiyar nashi ba, saboda yana buƙatar shi a bashi lokaci, a kula da shi yanda ya kamata.
Eh. Lafiya mara lafiya. Mm.
Amma idan akwai ma'aikatan, shi yana duba wa'innan, kaga wasu za su duba wani abubuwan.
Haka ne. Eh.
So amma idan shi ɗaya ne, zaka samu likita ne yanzu yana nan, ya taho an ce likita nan, ya bi can an ce likita, ya bi can, kaga da wanne zai ji?
Mm, gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Lokacin da yake kan wani ba ma yana kan duba wannan mara lafiya ne bai da lafiya, amma yana ƙoƙarin ceto ran shi ne akan wasu aiki, amma kuma nan zaka ji ana jiran shi a wani wuri ya zo ya duba shi.
Gaskiya. Eh. Gaskiya.
Kaga lokacin da ya kamata ya ba da wannan ma ba zai bashi ba, saboda a lokacin kuma ne bukatan shi ake.
Mm, gaskiya ne.
Idan bai yi kuma za ga an ce laifin likita bai yi kaza ba, kamar da mutane suke yawan magana.
Eh. Subhanallah.
So wani abu yana daga cikin rashin wadatuwa da ake samu a asibitoci, a wuraren ba da a wuraren kula da lafiya, cewa za ka samu cewa babu isassun ma'aikatan lafiya a asibitoci wanda ya kamata su yi aiki na adadin mutanen da suke zuwa asibiti.
Eh. Eh. Ba da magunguna. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Magancen haka kuma a ƙaro yawan ma'aikata. Ba a rage masu zuwa asibitin ba kenan misali.
Na'am, magance, na'am, ba a rage masu zuwa asibiti, ai masu zuwa asibiti su ba za a rage su ba.
Misali ba zai yiwu a ce mutum 10 za a gani a rana, dan haka in goma ta yi mutum 10 sun shiga an rufe gate.
Na'am.
Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba kenan.
Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Idan yanzu misali sai aka ce yau mutane za a ga mutane 10 ne, sai aka gan sai aka ce sauran su tafi, to su kuma sauran ina za su je?
Eh.
Misali mu ɗauki asibitin da ke ƙauyuka wanda za ka samu babu ma asibiti masu zaman kansu, sun duka sun dogara ne da wannan asibitin da ke yankinsu.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya.
To amma mutanen suka tafi wannan asibitin, sai ya zama shi wanda ya kamata ya duba a ƙa'idar likitan da ya kamata ya zo ya aike shi adadin mutanen da ya kamata ya duba, sai ya ci lokacin aikin shi ya gaji, ya kamata ya tashi.
Eh. Mm. Haka ne.
To zai tashi, amma kuma akwai mutanen da ake ƙara kawo asibitin nan.
Mm. Haka ne.
Su kuma ba za su lura cewa shi a ƙa'idar aikin shi ya riga ya gama aikin da ya kamata ya ba.
Eh, ko kuma ya daɗe yana yi.
Kuma daɗe yana yi saboda akwai gaji da sauran wasu abubuwa, amma a lokacin ana so ya ci gaba da duba su ne.
Mm.
Za ka samu cewa an je asibitin babu ma'aikatan lafiya. So kaga ana buƙatar cewa a ƙaro ma'aikatan lafiya ne, ba wai a ce an sa iyaka na mutanen za su zo asibiti ba, saboda shi ciwo ba a mai iyaka.
Mm. Gaskiya. Eh.
Za ka iya zuwa yanzu asibiti ba marasa lafiya, ba za ka wuce kana kafin kana fita kuma kafin ka dawo za ka ƙara kawo marasa lafiya, saboda shi wani abu ne wanda baka iya cewa yau ga lokacin shi.
Mm. Gaskiya ne. Ga lokacinsa.
Saboda haka abin da ake buƙata nan a samar da ma'aikatan lafiya, sai da mana cewa saboda akwai mutane sun yi karatun, su gwamnatoci su ƙoƙari su ɗauko su a matsayin an ɗauke su ma'aikata, an ba su wani ake saboda suna kula da al'umman mutane masu zuwa asibiti, saboda a inganta kula da wannan lafiyar marasa lafiya, saboda cewa shi asibiti ya cika sunan shi asibiti.
Mm. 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 Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
Amma idan har asibiti babu wannan abubuwan, lallai bai cika sunan shi a matsayin shi na asibiti ba.
Haka ne. Mm. To haka ne. To misali a farkon magana yake cewa shi ma'aikacin lafiya ba aikinsa ne ya ga wannan mai kuɗi ne ko kuma waye wannan aka kawo ba wajen duba mara lafiya.
Na'am.
Kawai daga an kawo shi ya kamata ya duba shi ne.
Na'am.
To misali wannan muka duba asibitocin gwamnati, na'am haka ya kamata.
Na'am.
Tunda albashin shi ma'aikacin lafiya dama daga gwamnati zai fito.
Na'am.
To amma kamar asibitoci masu zaman kansu wanda abin da za a bashi na albashi kusan daga marasa lafiyan ake cira abin da suka biya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a nan matsalan biyan kuɗi ba za ta zo ba da farko a ce waye ya fara biyan kuɗinsa, ko kuma shi wannan mara lafiyan da aka kawo yake buƙatar taimako, shin ya biya abin da ya kamata kafin a taɓa shi ko kuwa?
Na'am.
To shi ya za a yi ya me mafita a irin wannan ɓangare?
Na'am. Kamar da shi aka sani, zaka samu kamar da muke magana, shi aikin asibiti watan ɓangare ne daban-daban.
Haka ne.
Abin da ya shafi likita da ma'aikacin jinya, babu abin da ya haɗa su da kuɗi na mara lafiya, ma'ana ya biya bai biya ba.
Eh. Eh. Ya biya ko bai biya ba.
A cikin aikinsu ba wanda ba koyar da likita cewa yau ba za ka duba mara lafiya ba sai ya biya kuɗi.
To.
Shi abin da aka ɗauke shi aiki asibiti, an ɗauke shi aiki ne zai ma mara lafiya, zai kula da mara lafiya.
Mm.
Saboda
Sawa'un gwamnati ce za ta biya shi ko wannan asibiti ne zai biya shi.
na'am, sannan gwamnati za ta biya shi. Dama shi abin da ke sun riga an ɗauke shi ƙa'ida, an ɗauke shi aiki, za a riƙa biyan shi aiki kaza ne a duk wata ko kuma a duk lokacin da ya aikin shi.
Mm.
Saboda haka lokacin da ya zo, da ya zo zai shiga kai tsaye zai wuce ofis ɗin shi ne, zai duba marasa lafiya ne, zai jira marasa lafiya su shigo.
Haka ne. Haka ne. Mm.
Abin da ya hau kan shi shine cewa ya duba mara lafiya me ke damun shi, ya tambaye shi, ya rubuta maganin da zai bashi, in aiki ne mashi aikin shi.
Mm.
Saboda haka maganan biyan kuɗi ba nashi ba ne.
Mm.
Shi abin da aikin shi muke magana akan abin da aikin likita, aikin mara lafiya shine ya yi mara aikin likita yake ko kuma aikin ma'aikacin lafiya shine ya yi mara lafiya aikin shi a lokacin da ya zo asibiti.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Abin da ya wani ɗin shi kenan.
Haka ne.
Maganan karɓan kuɗi, akwai ɓangaren masu ansan kuɗi a asibiti wanda yake su ne suke da alhakin karɓan kuɗi a hannun
To. Mm. Kafin ya wuce ga likita.
kafin ya wuce ga likita. Lokacin da mara lafiya zo wurin likita, ba abin da ya shafi da likita da maganan ganin kuɗi.
Mm.
Muna magana lokacin da mara lafiya ya zo asibiti aka kawo shi wurin likita.
Haka.
Aikin likita, menene haƙƙin likita, menene haƙƙin mara lafiya akan likita, menene haƙƙin ma'aikacin jinya akan shi mara lafiya, ya za a su inganta wannan ɗin shi.
Mm. Haka ne.
Saboda haka muna magana akan wannan fannin. So lokacin da aka zo maganan kuɗi, babu ruwansu da maganan kuɗi akai, saboda ya biya ko ba nasu ba ne.
Mm. Haka ne, ya biya ko bai biya ba wannan ba. Haka ne.
Akwai can wurin ɓangaren kuɗi wanda ake siyan kati da sauransu, su suke da alhakin wannan abubuwan.
Mhm.
Aikin su ne su tantance, sun riga sun tantance wannan, an kawo mutum, likita kuma zai duba shi.
Mm. Haka ne. Haka ne. To lokacin aka kawo mara lafiya za ka ga shi likitan ya duba shi yana da buƙatar kayan aiki.
Na'am.
Suka rubuta a je a siyo kayan aiki.
Na'am.
To a wannan lokaci idan shi mara lafiya ya zamana bai da halin da zai siyo kayan da za a yi masa aiki ɗin.
Na'am. Na'am.
To wane abun nan ne ya hau kan likita a wannan lokaci ɗin?
Na'am. Kamar yadda
Shi zai je siyo aljihunsa ya zo ya masa aiki ko kuwa me mafita nan?
na'am. Na'am, kamar yadda muke magana shi a tsarin lafiya, a tsarin aikin lafiya shine shi likita ba abin da ya haɗa shi da siyo kayan aiki.
Mm. Mm.
Abin da likita yake buƙata shine cewa lokacin da aka kawo mara lafiya, ita hukumar kula da asibiti tun farko da muke magana shine tana da masu duk wani abu da ya shafi abin da likita yake buƙata, an samar mushi da ita, an tanadar mushi da wannan abubuwan.
Aha. Eh. Eh. Mm. Haka ne.
Kayan aikin duba mara lafiyan ne, gadon da mara lafiyan zai kwanta ne, duk wani abu da yake buƙata da zai aiki da shi a asibiti, an tabbatar cewa an samar da shi.
Mm. Eh.
Lokacin da likita ya zo zai yi aiki, shi aikin shi kawai zai yi akai.
To. Eh.
Duk abin da yake buƙata ya kan ce a miƙo mishi kaza. Ba a lokaci guda likita yana aiki sannan kuma ya ce yana bukatan zai aiki da kaza na mara lafiya, sai a ce kuma babu wannan kayan aiki, sai an fita waje an je an so ba.
To. Eh. Eh. Subhanallah. Haka.
Kaga shi a nan ba a cika mishi ka'idan sharaɗin aikin shi ba.
To.
Saboda a lokaci guda shi ba abin da likita ba haƙƙin shi ba ne ya ce a kawo kayan aiki.
Mm.
Haƙƙin ita hukuma, haƙƙin masu kula da asibiti, masu gudanarwa na asibiti shine su samar da duk wani kayayyaki na asibiti.
Haka. Mm. Mm.
Na'am, abin da muke so mu gari a nan shine cewa ka akwai su abin da ya shafi su management na asibiti, shine masu kula da gudanarwa na asibiti, shine cewa hatta ba ma abin da ya shafi magunguna da sauransu ba, hatta ɗan abin share fuska na amfani da shi, wato me ake kamar tishu haka, to ba sai an ce a kawo ba.
Haka. Mm. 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 Eh.
Wato ya zama cewa an samar da shi, an ajiye shi a wurin duk inda ya kamata ya amfani da shi, ban ɗaki ne, wurin da ake aiki ne, wato ko da hannun shi ne, ko da wani abu ake so a sama a yaga a amfani da shi, ya zama cewa akwai wannan.
To. Haka ne. Eh. Mm. Mm.
Ba wai likita ya ce yana buƙatan shi ba, a'a, akwai shi dama, sai dai ya duba inda ake ajiyewa ya ɗauka ya amfani da shi.
Ya amfani da shi. To.
Amma ba ma a magana wai magani ko wani abu ba. Saboda haka ƙa'ida yau a kayan aiki, a ƙa'idan aiki lafiya shine cewa likita baya buƙatan a lokacin da ya zo aiki ya tambayi kayan aiki.
Ko kayan aiki. Mm.
Ana samar da duk kayan aikin da likita yake buƙata ne kafin ya zo ya aikin shi.
Eh.
Shi abin da ya hau kan haƙƙin likita shine ya zo ya duba mara lafiya, ya yi mara lafiya aikin shi.
Ikon. Mm. Mm.
Tanazar kayan aiki ba haƙƙin mara lafiya, ba haƙƙin likita ba ne.
Mm.
Samar da gado ba haƙƙin mara likita ba ne. Shi yasa zaka samu cewa da yawan wasu asibitocin za ga kowane laifi ya faru a asibiti, abin da ya mara lafiya zaka ji an ce likita ne.
Haka ne. Eh. Subhanallah.
Kowane matsala ya samu zaka an ce likita ne. Wani matsalan ba da yawan matsalolin ba na likita ba ne.
To. Eh.
Abin da ya shafi likita shine cewa ya zo duba mara lafiyanka bai duba shi ba.
Mm.
Na'am, lokacin da ya kamata ya ɗauka yana duba mara lafiya bai ba da wannan lokacin ba.
Mara lafiya.
Kaga a nan shine menene? Shine laifin likita. Amma duk wani maganar kayan aiki ba laifin likita ba ne.
To.
Ba na hukumar gudanar ta asibiti ne, saboda shi kowane aiki abin da ya shafi lafiya kowa da aikin shi, kowanne da ɓangaren shi.
Na hukumar asibiti ne. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
Haka ne. To likita, muna godiya sosai. Za mu ɗan je hutu mu dawo insha Allah. Sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, muna fata kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Za mu je mu dawo insha Allah. Ku kasance tare da mu.